Ni ma ya ce, littafi na 9. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ni ma ya ce, littafi na 9, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 8, mun dakata ne daidai inda Babu Mai ta ce Allah ya ji kan malam da rahama, ya kyautata makwancin shi, Allah ya sanya wa Haidar albarka, ya shirya mishi zuriya, ku kuma Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Shi kan wannan ya malam ɗin Allah ya la'ance shi, ya tozarta shi duniya da lahira. Amin. Amme ta amsa. Ma saurare, a littafin da ya gabata auren muka dakata. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku kasance tare da ni a group ɗin mu da masoyan mu fa don jin yadda al'amarin zai kasance. Umma da tunda suka shigo bata ce komai ba, ta daga idanuwa ta kalli Ammi da Baba Mairo. Saboda me zaki wa ɗana wannan mugun antar? Saboda shi ne silar duk abin da ya faru da kowa kuma yake kan faruwa a yanzu, cewar Baba Mairo. Zan so ku bani dama a yi wa mijin wannan yarinya iso ciki ku gaisa, sannan ku ji komai a bakin shi. Masaurare, a littafin da gabata a wurin muka dakata ko? To mu wuce kai tsaye. Mama Ladi ta ce, Ammi, dama kin yi aure ne? Ta gyaɗa kai tana kallon Umma wacce fuskanta ke ɗauke da mamaki. Cikin yaran da ke cikin cin abinci, Mama Ladi ta ce, Sa'idu, sheƙa waje kai wa baƙo iso, ku shigo da shi ko? Ke kuma Nafisa ki kira mijinki a waya domin shine namiji uba kuma babba, ya zo a yi komai a gaban shi, yana a shago. Ai da sallama Alhaji Abu ya shigo, kan shi a ƙasa ya duka suka gaisa da mama. Domin Nafisa ta shiga ɗaki ta kira mijinta. Umma kam ko kallo ba su ishe ta ba. Aka ba shi kujera ya zauna. Nafisa ta fito suka gaisa, ta ce ya ce gashi nan tafe. Shiru wurin ya ɗauka, kowa da abin da zuciyar shi ke katsa mishi. Ammi dai kuka take sharɓa sosai. Sallaman ya Haidar ne ya saka kowa juyawa banda Ammi. Hannu ya miƙa wa Alhaji Abu suka gaisa. Ya gaishe da Baba Mairo, ko da suka haɗa ido da Ammi a razane ya ja da baya. Ammi, dama kina raye shekaru da yawa, ina kika shiga baki waiwayo gida ba har Allah ya sa ya malam ya koma ga Allah baki samu labari ba ne? Menene ya faru da ke haka? Mama Ladi ta ce, ka natsu Haidar, shine za su yi mana bayani yanzu, domin wannan mutumin da ka gani wai mijinta ne. Wannan baiwar Allah gwaggwarsa ce. Mamakin duniya ya kama ya Haidar, wai Ammi ta aure ba sani ba. Nafisa ta gargada ta karkaɗa kan yaranta uku suka shige ɗaki domin maganar manya ne ba a saka ta ciki ba. Gyaran murya Alhaji Abu yayi, kamar yadda goggon ta sanar da ku, ni ke auren Ammi. Sunana Abubakar, cikin Kano nake zama, nan nake aiki. Kaddara ya haɗa ni da Ammi har muka yi aure, wanda na so mu fara zuwa nan wurin ku kafin a yi aurenta. Nuna rashin amincewanta ta yi, wadda sai yanzu Allah ya kaddara. Zan so ku ji komai daga bakinta kamar yadda ta sanar da ni kafin aurenmu. Baba Mairo ta shafa kan Ammi da take faman kuka. Hadiza, ki daure ki sanar da iyayenki kaddara da ta afka wa rayuwarki. Kada ki biye wa komi, na haɗa ki da girman Allah, kada ki ji tsoron komai ki faɗa. Ki faɗi gaskiya, shi zai kawo fahimta da kuma gyara tsakaninku da iyayenki da ƴan uwanki. Kuwa daidai kallonsu, kowa kallonsu yake yana jin wace kaddara ce wanda ta har ta hana Ammi zuwa gida shekaru da dama. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke. Ya Haidar, Mama Ladi da Ummana, zan so ku yadda da abin da zan faɗa muku, kuma ku yi min adalci akan hukuncin da za ku yanke a kaina. Ko yaya malam, ranar da muka bar gidan nan da niyyar za mu koma da ya malam, ba mu tsaya ko ina ba sai kemis domin a zubar da cikin da ke jikina. Salati suka ɗauka dukansu banda Alhaji Abu da Baba Mairo. Ina kika samu ciki Ammi? Cewar Umma. Nan take ta kwashe komai ta sanar da su tun daga lokacin da ya fara mantar mata lalata har ciki ta samu da kuma alkawarin aure da za su yi har zuwa su gida. Duk da aka gano gaskiya ɗan uwanta ne cikin su ɗaya, zuwa guduwa da ta yi har zuwa zamanta gidan karuwai, haihuwarta da aurenta. Kuka sosai Mama Ladi da ya Haidar suka yi. Ammi ma na kuka, ita ko Umma nan take ta faɗi somammiya. Idan ka ga baby ba za ka gane ta ba domin bakinta har wani sheƙi yake yi, gashi ta ƙara tsayi da girma jiki barakalla, tana samun kulawa wurin Kaftin Sadiq da Sadiya. A makaranta ba a barta a baya ba, tana ƙoƙari sosai wurin mayar da hankali tun da makarantar nata karatun nasu na private school ne.
Ba kamar na gwamnan ba ne. Fannin Islamiyya yanzu ta iya addu'o'i iri-iri kala-kala. Alwala, sallah da wanka duka Sadiya na ƙara koya mata a gida. Wani lokaci suna fita cikin gari shopping ko park su sha iska. Aikin gida babu wanda bata iya ba, daga girki, shara, gyaran ɗaki da su wanke-wanke. Wannan ta jima dama da iya su tun a Kano, kuma kun sani. Suna haɗuwa da ya malam cikin barak ɗin, amma ba ta ishe shi kallo ba ma bare ta gaishe shi ya amsa. Cikin ikon Allah Sadiya ta samu ciki, murna wurin Kaftin Sadiq da Baby ba a magana. Aka ci gaba da rainon shi cikin sauƙi, komai tana ci, babu wani dogon laulayi a cikin nata. Ruwa aka zuba, Umma ta farfaɗo, idanuwanta na kallon sama sai hawa yake ziriya, ta kasa cin komai. Ta kasa cewa komai kai. Mama Ladi tana jan majina ta ce, "Kai mu, Allah wadaran naka ya lalace, wannan abun kunya da mai yayi kama. Ashe ya san laifin da ya aikata, shine dalilin da yasa ya guje wa gida. Wayyo malam, ka tafi ka bar baya da ƙura. Wannan abun kunya ya wuce misali, domin ko a zamanin mutanen farko ban taɓa jin makamancin haka ya faru ba." Ya haida dukewa yana kuka sosai domin ya rasa abun cewa. Baba Mairo ta ce, "Kuskure kam an riga da an tafka babba. Sai fatan Allah ya tsare gaba. Abin da ya faru ba laifin kowa ba ne face ku ke ummansu, saboda son zuciya irin naku na mutanen karkara. Ƙarancin ilimi da wayewar kai, har wani kunyar ɗan fari zai sa ki buɗi baki ki faɗa ma ɗan cikin ki ba ke ce uwar shi ba. Yanzu wa gari yawa yawa." Mama Ladi ta ce, "Bayar Allah, ban da cin fuska kuma a zo har gidan mutum kuma a nemi gaya mai magana. Wannan ai abun kaddara ce kawai." Yo, ai ba cin fuska ba ne, gaskiya ce zallanta. Ki daina faɗin kaddara domin duka kuna da laifi. Da kuka ɓoye musu gaskiya, gashi yanzu waye ma kan waya ma kanwan shi ciki. Shin jika ya sama muku ko ɗiya ya haifa muku? Ita kuma akan wa ta haifa makanta? Ƙani ko ɗiya? Ami kuka take tirjewa, haka zuciyarta yake kamar zai fashe. Kalaman Baba Mairo sun yi tsauri da yawa a gare su. Alhaji Abu ya ce, A bar wannan zancen. Tashin tashinan abin da ya faru ya riga da ya faru, wanda dama can haka Allah ya kaddara, duk da ciki akwai son zuciya. Karancin ilimi da wayewar kai kamar yadda Baba Mairon ta faɗi, amma babban mai laifi shine ya malam, saboda Allah ko ba ciki ɗaya suka fito ba, ai bai kyautu ya aikata zina ba, domin yana da ilimin addini, ya san haramun ne. Allah da kanshi ya ce kada ku kasance zina, duk da zina da ya aikata zuciyar shi bata karya ba, sai ma ƙara ƙeƙashewa da ta yi bayan ya san wannan yarinya ‘yar uwan shi ce ciki ɗaya. Lokacin ya nemi salwantar da rayuwarta, me yasa? Ta hanyar neman a zub da cikinta. Wannan ma ai wani babban zunubi ne na daban. A dalilin hakan fa ta faɗa muguwar rayuwa har Allah ya kawo ƙarshen hakan. Buri na ɗaya yanzu ku gafarta mata, domin ita ma ta yi kuskure da ta gane gaskiya bata sanar da ku ba, kuma bata dawo gare ku ba, ta bije wa son zuciya ta shiga duniya. Ya Haidar ya ce, "Wannan gaskiya ne Alhaji, an tafka kuskure babba kamar yadda ka faɗa, laifin ya malam ya fi yawa a cikin wannan barna. Ya san gaskiya kuma ya ɓoye, duk da ya ga halin da iyayenmu suka shiga a dalilin rashin Ami, har hakan ya jawo ma malam ciwon zuciya ya rasa ran shi. Bai saka ya malam ya ji tausayin iyayenmu ya sanar da su gaskiya ba. Na gode wa Allah da ya sa malam baya raye bare ya ji kuma ya ga wannan mugun kwaɓan da aka yi a gidan shi." Mama Ladi ta ce, "Tabbas wannan wata hikima ce daga Ubangiji." Ta riƙo hannun Ami, "Yanzu ina abin da kika haifa?" Cikin kuka ta ce, "Yana wurin shi. Alhaji ya kai mishi." Salati ta yi, amma kun yi wauta, salon ya je can ya kashe ta. Kuma kun san dai ba so yake ba. Mutumin da baya gudun abin kunya a rayuwarsa. Alhaji Abu ya ƙara sunne kai ƙasa. "A gafarce mu mamaki, hikimar yin hakan son zuciyar shi. Muna son zuciyar shi ya karaya ya dawo gare ku ya nemi gafara, amma kash haka bata samu ba, domin na sanar da shi maganar zuwan mu Kumbotso, a ƙarshe ma wayan shi gaba ɗaya bata shiga." Ya Haidar ya ce, "Wallahi idan Allah ya haɗa idanuwa da na ya malam sai na zama ajalin shi, azzalumi mara imani kawai. Ya saka iyayenmu cikin wani hali a dole shi ga ɗan boko ko?" Mama Ladi ta ce, "Kul Haidar, ba tarbiya da muka baku ba kenan. Ko shi da kaga ya aikata haka sharrin shaiɗan ne.
Sai mu ci gaba da mishi addu'ar Allah ya karkato hankalin shi gida. Umma da tunda suka zo bata ce komai ba, sai yanzu ta buɗe baki ta yi magana. Tabbas ya Ladi, na tafka kuskure babba. Wannan abu da ya faru duka laifina ne. Domin har ɗaki na mai sunan malam ya same ni yana tambaya na da gaske ba ni ce na haife shi ba. Na tabbatar mishi da mahaifiyar shi ta rasu, riƙon shi kike yi. Ashe abun da ke zuciyar shi daban. Wayyo ni Jumma, na ci amanan malam a sanadiyan abun da na aikata. Jinin shi sun yi tarayya da juna har da rabo a tsakani. Jinin shi ta yi zaman kanta na shekaru da dama. Kai cona ashana. Na gurɓata zuri'a na gaba ɗaya. Ta ci gaba da kuka sosai. Ammi ta tashi ta shiga jikinta tare da rungume ta tsam. Ita ma ta rungume ta sosai suna kuka ta ce, Umma ki gafarta min, a dalili na kun zubar da hawaye babu adadi. Ban zama ɗiya ta gari ba, na guje ku a lokacin da na fi kowa buƙatar ku gudun ɓacin rai da ɓarnan suna. Ba zan muku a wannan ƙauyen shi yasa na gudu. Ashe na bar baya da ƙura har mahaifina ya rasu da baƙin ciki na. Wayyo Umma, idan ba ku yafe min ba, ba zan taɓa ganin daidai a rayuwata ba. Rufe mata baki tai, kada ki sake faɗin haka Ammi. Malam lokacin shi ne mu lokacin shi ne mu ma lokacin muke jira. Ciwon shi daga Allah ne, kuma abin da ya faru ba kya da wani laifi saboda a lokacin baki san ciwon kanki ba. Ni kam na yafe miki duniya da lahira. A kullum addu'a na Allah ya bayyanar da ke cikin ƙoshin lafiya, ya kare ki a duk inda kike. Haka shi ma malam har ya koma ga Allah, fatan Allah ya kare ki. Fatan mu ɗaya ne, bakin mu ɗaya ne da ni da shi. Umma ta kalli Baba Mairo da Alhaji Habu. A gaskiya kun yi namijin ƙoƙari wurin ceto rayuwata ga halaka. Sai fatan Allah ya biya ku ya saka da alkhairi. Mama Ladi ta ce wannan haka yake Ame. Malam har ranar da ya rasa ran shi albarka yake sanya muku duka, bai riƙe ku ba. Mun yafe miki har mai sunan malam shi ma Allah ya karkato da hankalin shi zuwa gida, ya ƙara shirya shi da abun da ke ya samu. Bayan Allah an gode sosai, Allah ya biya ku. Ya Haidar ma godiya ya musu, duk da Haidar har yanzu cikin zuciyar shi a cunkushe take da baƙin cikin mugun abun da ya malam ya aikata da baƙin fenti da ya yaɓa ma zuriya su baki ɗaya. Mama Ladi ta kwala wa Nafisa kira, sai ga ta fito ɗaki ɗaura, ta ce ta ɗaura musu girki, azahar ya kawo kai. An bar su da yunwa. Alhaji Abu ya ce a'a, ai ba sai an wahalar da ita ba. An yi sallah za su juya ne kawai. Ita Ammi za ta muku kwana 2 tun da an jima ba haɗu ba. Umma ta ji daɗin hakan har cikin zuciyarta domin tana son keɓewa da ɗiyarta. Mama Ladi ta ce hakan ma ya yi daidai. Haidar ko hura ne a ɗan samo musu, ko za su samu dai na ɗan motsa baki ko su sha. Ya Haidar ya ce to. Da kanshi ya fita zuwa ɗan kasuwan garin ya samo musu fura mai kyau aka saka musu. Aka sama musu ɗanyen nono sabon tatsa, sai kankara guda biyu da aka sanya aka dawo gida. Nafisa ta dame shi sosai ta kankara aka zuba musu cikin wani dogon jog da cups uku ta ajiye musu. Baba Mairo ne suka ci gaba da hira tare da Mama Ladi. Tana ba su labarin yadda auren Ammi ya kasance da irin zaman lafiya da suka yi a tare. Umma dai jin su kawai take, amma zuciyarta babu daɗi. Idan akwai wani labari da ya fita a cikin ƙauyen nan akwai idan akwai labarin nan idan ya fita cikin ƙauyen nan ai akwai aiki. Duk da yanzu ba kamar lokacin da ba ne, an samu wayewan kai da canje-canje. Kiraye-kirayen sallar azahar ya saka suka tashi, ya Haidar da Alhaji Abu suka fita masallaci. Ammi ta yi alwala ta shiga ɗakin Nafisa wanda ciki da falo ne babba, ya sha ledan ƙasa da kujeru irin nasu na ƙauye da kayan kallo. Ciki kuma gadon katako ne babba, wardrobe da miro. Nan ta aje jakanta ta gabatar da sallah, ta jima sosai tana addu'o'i. Baba Mairo kuwa ɗakin Umman ta shiga wanda shi ma babban falo ne mai ɗauke da dogayen kujeru. Ɗaya dogon kujera ƙwaya ɗaya da gado na katako. Ciki kuma gadon ƙarfe mai rumfa ne sai jere kayan ɗaya da Umma ta zo aure da su shine. Nan suka yi sallama suna tattaunawa irin nasu na manyan mutane, wanda ni kuma bai kamata in je in shiga cikin tsofaffi in zanna ina jin surutun su ba. Kakanni na ɗin nan ba ta hankali. A can masallaci kuwa bayan sun fito ya Haidar ya gabatar da Alhaji Abu wurin liman da mai gari a matsayin mijin Ammi. Daga nan suka ɗunguma sai rumfar mai gari suka ƙara tattaunawa da jajantawa juna akan rashin malam. Sauran Aminan malam da suka rage da rai suka taya Haidar farin cikin samun ‘yar uwar shi a raye, kuma suna addu'a shi ma ya malam ɗin Allah ya dada hankalin shi gida. Da Alhaji Abu zai tafi, ba su adiresh nashi yayi da namban waya, sai damin kuɗi da ya aje musu. Suna ta godiya. A hanya ya ɗauki 100,000 ya miƙa ma Haidar akan ya ɗauki 50,000, 20 20 ya ba Umma da Mama Ladi, 10 ya ba matar shi domin tafiyar gaggawa ne ba su samu yin tsaraba ba. Da ƙyar Haidar ya amsa domin yana gudun son zuciya. Da za su tafi, har bakin mota Ami ta raka su tana ɗaga musu hannu har ta ga sun bar kallon juna. Ya Haidar ya fito da kuɗin ya ba wa kowa nashi, amma fafur Umma ta ƙi amsa. Haka Nafisa, Umma ta ce ya riƙe tun da shi ke hidima da kowa, ya yi abin da ya kamata. Mama Ladi kam ta amshi abunta zuwa ta kuma da yamma za ta koma gidan mijinta ita kam. Kasuwa ya Haidar ya koma ya musu cefane mai kyau ya kawo gida. Ami suka shiga aiki tare da Nafisa. Take tambayar Nafisa yanzu ya yaran tana. Murmushi ta ce bayan tafiyar ki da wata 7 na haifi mai sunanki Hadiza, ita ce babba, sa'ar bebe kenan. Domin ita ma barin gidanta da wata 6 ta haihu. Sai Rabi'a mai sunan mamata, sai Sani da Usman. A jiya zuciya ta yi, Allah ya raya ya sanya musu albarka. Nafisa ta amsa da amin, suka ci gaba da aikinsu. Suna ɗaya suna taɓa hira domin zabbi uku ne aka yanka suka tafasa da suka. Sai tuwon shinkafa da miyar kuka wanda ta je man shanu suka yi, sai bayan la'asar suka kammala. Kowace ta shiga wanka suka yi sallah bayan an soya zabi ne ma ina jira abin ko kai ne. Lokacin da Mama Ladi za ta koma, nasiha sosai ratsa jiki ta wa Ami akan rayuwa da kuma zaman aure. Ta ƙara jan hankalin Umma akan abin da ya faru ya zama darasi a gare su su duka. Kada ta ɗauki zafi da Ami ko ya malam domin ƙaddara ce. Shi ma ya Haidar ta ƙara kwantar mishi da hankali. Da za ta fi, Ami ta yi mata alƙawarin za ta zo har Dala wurinta kafin ta koma Kano. Suka raka ta ta shiga mota. Bayan sallar isha'i sun gama cin abinci wanda a kwano ɗaya suka ci su duka uku, Umma, ya Haidar da Ammu. Yaran suka wuce Islamiyya dare. Nafisa ma tana shiga biyawa da dare wurin maƙwabtansu. Umma ta kalle su, dukanku ba yara ne ba? Dukanku ba yara ba ne, kowa ya mallaki hankalin kanshi. Zan so ku riƙe zumunci, ku zama masu yafiya da tsoron Allah a duk inda kuke ku kasance. Ku riƙe ibada, amana da gaskiya. Wannan abun da ya faru ku cire shi a ranku, kuskure ne, an riga da an tafka, ba a mayar da hannun agogo baya. Addu'a shine takwabin mumini. Zan so ku cire komai a zuciyarku, kowannen ku ya yafe ma ɗan uwan shi, mu rungumi ƙaddara. Allah Ubangiji ya muku albarka. Tunda Allah ya ɗauki ran Malam Haidar ya dawo kusa da ni da zama, duk da ba wani ƙarfi ne da shi ba. Rufin asirin Allah ne. Haidar ya mallaki babban shago na kanshi, yana sayar da kayan masarufi kuma yana noma, har cikin Kano yake shiga sarin kaya. Allah bai nufa za ku haɗu ba. Kin ga shi ne ya gyara gidan nan ya mayar mana da ciki da falon. Gadon mahaifinki bayan an cire wa ya Lami haƙƙinta aka damƙa mai saura ya adana saboda haƙƙinku ne duka. Tunda Allah ya kawo ki, gobe da safe za mu wurin liman a ware haƙƙinki a bakin. Ami ta ce na gode da kulawarku duka a kanmu. Ya Haidar, Allah ya ƙara rufe asiri ya buɗa maka hanya na arziki a bisa hidima da kake yi da Umma. Zan so ka so na bar shi a hannunka, na mallaka maka shi, babu abun da na rasa a rayuwata. Iya gwargwado mijina na da dukiya, muna cikin rufin asiri. Bana da wani buri da ya wuce na gama da duniya lafiya. Ya ce na fahimta Ammi, zan so ki amsa da hannunki idan ma za ki yi kyauta ne daga baya kya yi domin haƙƙinki ne. Umma ta ce haka ya kamata. Ta ce ya Haidar, na gode da takwara. Murmushi ya yi, aiko ta yi gadon halinki. Don boko duk ta fi su ilimi, yanzu haka ma aji ɗaya za ta fi kwaleji, wato JSS 1. Rabi na aji huɗu. Rabi tana aji huɗu, Sani na aji biyu, Usman ba a saka shi ba sai farkon zango za a sa shi. Ta ce Allah ya raya mana shi sosai. Ai shekarunta ɗaya da bebi, ko da ta bar wuri na aji huɗu za ta shiga. Duk suka yi shiru, can suka ji sallama.
Alamar yaran sun dawo. Ya Haidar ya ce, lallai lokaci na tafiya har 10 na dare ta yi. Umma, ku kwana lafiya, zan shiga. Ta ce, Allah ba mu alkhairi. Ya kalli Ami, gashi ba a kawo wutan NEPA ba ko yau. Ta ce, garin da sanyi ai, ba kamar Kano ba. Ya ce, mu kwana lafiya to. Yaran ne suka shigo da sallama, ta ce, maraba da 'yan makaranta, me aka kawo muku yau? Me aka koya muku yau? Suka shiga rera mata karatun abun sha'awa. Ta ce, madalla, yanzu ku je ku yi fitsari ku kwanta. Umma ta shiga kuryar ɗaki ta haye gadonta na ƙarfe babba mai rumfa. Rabi da Hadiza suka haye gadon falon. Sani ya jawo katifansu, shi da Usman suka kwanta. Ami ta tona jakanta na ɗakin Nafisa, gashi suka rufe. Tana son saka kayan bacci, zanin Umma guda ɗaya ta ɗaura bayan ta gabatar da shafa'i da wuturi. Ta kwanta saman gado tare da ummanta, can wayar ta fara ƙara kusa, ta duba mijinta ne, shaf ta ma manta da shi. Sallama ta yi amsa suka gaisa, ya ce, wato yau ga Umma ga ki, kin manta ɗaki ko? Murmushi ta yi tare da kallon Umma da ta rumtse idanuwa kamar mai bacci. Nan kuwa kunya ta rufe ta, ana waya ga suruki a kusa. Afuwa baby. Baby love, wayar na cikin handbag ne. Ya kuka isa gida? Lafiya ƙalau. Gidan ya mun yi kewarki. Ta ce, ka tafi wurin anti, ka tafi wurin anti ka kwana mana. Ya ce, ai girkin ki ne. Ta so ta ce dafa da kake tsallake ne ka tafi wurinta kwana ranar girki na. Ta ce, ka yi haƙuri, kwana 2 ne zan dawo. Idan baba mai rufu gidan tana sauke. Ta ce, to ta yi kewan tunda ta gama aikin, ai lallai sai na mai da ita gida tunda ta gama aikin da. Ta ce, Allah sarki baba, ko ta jira in dawo. Sun raba dare suna hira wanda duka a kunnen Umma har ta aje wayan ta gyara kwanciyarta. Umma ta ce, kina da abokiyar zama ne? Ta ce, eh Umma, amma ba guri ɗaya muke ba. Saboda me ba ku zauna wuri ɗaya ba? Tambayar ya so ya bata ba zata. Ban san dalili ba Umma, tun farko shi da kanshi ya raba. Ashe ba za ku taɓa fahimtar juna ba da zama lafiya da ita ba. Umma, kamar kin san matsalar da nake fuskanta kenan a gidan aurena. Matan nan nashi makira ce sosai, ta bi komi ta kanainaye. Ba na son kula, ba na samun kula a gare shi, kullum cikin zargi da faɗa. Shine na ce ba za ku taɓa zaman lafiya ba har sai kin zauna wuri ɗaya. Yanzu zan baki wani hikima ko sirri na zama da kishiya. Kin ga ko da aka auro ni mata biyu ke gidan nan, ni ce cikin na uku. Muka zauna lafiya ba wai don ba sa son mijin ba ko kishin shi ba, sai don fahimtar juna da muka yi. Sai gashi Allah ya bani kyauta wanda bai ba su ba, na haihu har uku, cikin na huɗun ne ba su zo a raye ba. ‘Yan biyu da a ce da farko ya kai ni wani wurin daban, za su haɗe kai su dinka zargin ya fi sona da kyautata mun, saboda ni ɗaya ne zan fi su jin daɗi da sakewa a gidan miji, musamman ma da na haihu, za su yi ta zargi komi nashi a kaina da yarana yake karewa, wanda wannan kishi da zargi zai saka su aikata koma menene domin karkato da hankalin mijinsu a gare su. Ciki ya haɗa da makirci ne da kisa da sauran abubuwa da ke sisina, sharri, shirka, zafi da sauransu. Kin ga ba za mu taɓa samun jituwa ba da fahimtar juna, sai tashin hankali. Hikimar baki wannan labari shine ki nemi hanyar da zaman ki zai koma tare da 'yar uwanki, duk da na san zai yi wuya saboda yana da arziki da gidaje. Idan hakan bata samu ba, ki tabbatar a sati kin kai mata ziyara ko da sau biyu ne ko uku. Ki nuna mata mijin bashi a gaban ki ba, yaranta su zama naki. Idan da hali ki duba ki lura da su fiye ma da yadda take kula da su. Ki natsu a jikinsu fiye da yadda ta ja su a jiki ki ja su. Ki kyautata musu fiye da yadda take kyautata musu. Ita ma ki dinga mata duk abin da kika san kina lissafi kina ma yaranki. Ki kaskantar da kanki a gabanta. Ki bata girma nan da Allah ya kuma bata kamar yadda Allah yake so. Kada ki kuskura ki gidan miji. Ki yi gulman mijinki da ita.
Ko kuma ki faɗi wani kyautatawa ko alkhairi da yake miki a gabanta. Idan har kika riƙe wannan, kin gama da ita, babu sauran makirci da zargin juna, za ta saki jiki da ke sosai fiye da tunaninki. Shi ma zai so ki soyayya mai tsanani, saboda zuciya tana son mai kyautata mata. Ki riƙe aurenki domin shine mutuncinki da darajarki. Idan kika saɓa wa mijinki, Hadiza, ban yafe miki ba duniya da lahira. Wannan goggon tashi ta zama uwa a gare ki domin ta yi miki halarci a rayuwa. Tabbas na san abubuwa da dama za su shiga miki duhu a zamantakewar aure saboda baki tashi tare da shi ba. Insha Allahu kafin ki koma cikin kwana 2 zan koyar da ke hikimomi na zaman aure cikin sauƙi. Hawayen farin ciki ta share tana murmushi. Tabbas a duniya baka da kamar iyayenka, musamman uwa. Duk yadda wani zai so ka ya faɗa maka gaskiya, ita uwa nata soyayyar na daban ne. Haka kulawanta. Allah ya ƙara nisan kwana ummana. Ta amsa da amin, domin lokaci ya yi da za ta aje kunya ta tarairayi ɗiyanta mace guda ɗaya ƙwal a duniya. Da safe bayan sun karya suka nufi gidan mai gari. Na aka sake sabon gaisuwa da jajantawa juna. Aka kira layin liman. Aka cire wa Ammi rabonta wanda ta damƙa ma ya Haidar halak malak. Daga nan suka zaga cikin gari dai ta gayar da mutane suka nufi kasuwa tare da ya Haidar. Ta ga rumfar shi, babban shago ginin bulok, ya sha kaya sai san barka. Ta dawo gida lokacin Nafisa ma ta gama dambun acca wanda shi ta ce tana so dama suka ci tana santi. Da dare kuma tuwon datsa ta ci da miyar ɗanyen kuɓewa da man shanu. Washe gari ranar da za ta koma, umman ta haɗa mata kayan kuka, daddawa, man gyaɗa, man shanu, barkono, kayan ƙamshi da sauran abubuwa masu na dai na aikin gida, zabi da aka siya mata guda huɗu da za su tafi da shi. Ma saurare, ku yi haƙuri ku bani lokaci, za mu dakata a nan gurin amma ba da labarin ba. Za mu koma wani sharhi daban akan iyayenmu mata. Ki haƙuri don Allah ki saurara, kar ki kashe. Don yana da amfani kuma tunatarwa ne. Ba daga gare ni yake ba, daga ƙungiyar marubuta ne. Kuma kullum da koyaushe su kuke sauraro, suke nishaɗantar da ku, kuma suke ɗaura ku a hanya cikin hukuncin Ubangiji. Saboda haka bismillah ku. Na yi alkawarin yin magana akan tarbiyya, musamman ma ta ɓangaren tarbiyyar yara maza. Duk da dai bana da lokaci, amma zan ɗan yi magana a kaɗan akan wannan ɓangare da na lura iyaye da yawa suna ɗauke kansu daga kai. Wannan ɓangaren shine sexuality na boys. Idan iyaye, musamman uwa mace, tana da ‘ya mace, da zarar yarinyar nan ta fara tasawa za a fara yi mata magana akan kamun kai, rufe tsiraici, kiyaye mu'amala da yara maza da sauransu. Waɗansu iyayen ma idan ‘yarsu mace ta fara menses, wato al'ada, sukan tsorata ta da cewa idan ta kama hannun namiji za ta fa iya ciki. Amma ban taɓa jin inda aka gaya ma yaro namiji cewa idan ya kama hannun mace zai iya yi mata ciki ba, ko kuma haramun ba ne. Me yasa muke ignoring na girman maza, muke ba wa mata muhimmanci a rayuwa? Shin don muna gudun kar 'ya'yanmu mata su ɗauko mana abin kunya in sun yi zina? Shin mun manta su mazan ma sukan iya yi tamkar wani bashi ne suka ɗauka wanda duk daren daɗewa sai sun biya a cikin zuri'arsu, zuri'armu, zuri'anku, zuri'anmu duka? Shin ba ma ganin ignoring sexuality na yara maza yana iya ko yana daga cikin dalilan da ya sa a halin yanzu mafi yawan matsaloli da suke faruwa, fyaɗe, iskanci, wasu abubuwa suke faruwa? Wannan zai ci gaba har sai iyaye, musamman iyaye mata, sun fara buɗe baki suna magana da 'ya'yansu maza da kuma iyayensu mata, wato iyayensu maza a magidanta, wato iyayenmu maza manyan. Suna tsawatarwa kamar yadda suke tsawatar ma mata, suna tsawatarwa su ma matan kamar yadda suke tsawatar ma mata 'yan uwansu. Yara maza suna fara samun erection ne da zarar sun fara samun girma. Ba su san menene ba, sai dai kawai su gansu da shi.
Sai a hankali sannan za su fahimci ma menene ke kawo shi, sannan sai su fara exploring da kansu. Wannan yana zama a hatsari, musamman idan yaro yana boarding school inda suke da seniors. A nan za su iya ɗora shi akan hanya wadda ba daidai ba, kuma in Allah bai kare shi ba sai ya hau kai, tunda ku iyayensa ba ku nuna masa hanya mai kyau ɗin ba. Wanda yau ba kwa da tabbas wannan yaro gashi lokacin ya zama kaza. Kuma gashi nan fa kuna kallon ya kai ko kuma bai kai ba. Kamar yadda za ku ja 'ya'yanku maza mata ba kwa jan mazan. Idan suka kama shi suka ɗaura shi a hanyar da bai dace ba, sai ya hau kai ya zauna, tunda ku iyayensa ba ku nuna masa hanya mai kyau ɗin ba. Zai yi ta exploring a jikinsa, yana fahimtar menene yake reaction ɗinsa, menene kuma zai yi da shi idan ya ji abin. Lokaci ɗaya sai ku ga yaron da ƙyar aka saka shi. Idan ya tafi toilet sai ku kalli ya daɗe yana wanka, ko ma sai da ƙyar yake fitowa daga ya shiga toilet. Amma still dai babu wanda yake paying attention to that, ko kuma a canja ko kuma a yi wani abu. A lokaci kaɗan sai ku kalli ya fito. Abun zai fito masa a jiki, muryarsa za ta buɗe, amma still dai babu wanda zai zaunar da shi ya yi masa bayani, ya yi guiding ɗinsa, saboda ana ganin shi ai shi namiji ne. Daga muryarsa za ku iya gane ya kai. Daga muryarsa da yanayin gaɓoɓin jikinsa za ku iya fahimtar cewa yaron nan fa ya kai wannan inda ake kaiwa. Amma me? Daga nan zai fara 'yan mata. Za ku ji yana budurwa ta wance, friend ɗina wance, da sauransu. Tun ana yi na wasa ana ganin yarinya ce, amma shi a zuciyar shi dole akwai abun da ya saƙa. Ballantana kuma zamani, ga waya, ga komai. Ya zaɓi that particular girl, still dai babu wanda zai tambaye shi dalilin, ballantana ma ya ba shi shawara. Ya duba wannan, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. At the SS class, if care is not taken, a nan suke fara. Wallahi a wurin suke farawa. Kai, ba zan ma je SS ɗin ba. Yes, let's face reality. Suna farawa ne tun daga ma JSS 1. ‘Yan uwa, wannan abun fa gaskiya ne, sai wanda Allah ya kare, sai wanda Allah ya sa ya tsira, sai kuma mun sa ido sosai, kuma an dage da addu'a. Ana shiga jami'a kuma sai a fara real, real 'yan mata. Tun daga nan ake fara ta'asa. Ku iyaye kuna gani tunda ɗanku namiji ne, ai babu wani abu don ya kwana a wani gurin ba gida ba. Ba laifi ba ne, ai ya girma ya kai. Ba ruwanku don ya kwana yana waya da 'yan mata, ba ruwanku. Wata uwar ma ba za ta sani ba in ya kwana yana wayar, ko kuma in ya kwana ba a gida ba. Ba ruwanta da social media da yake activities ɗinsa, saboda shi namiji ne, ai ba shi da abun kunya. Da yawa daga nan suke farawa fa, shikenan su zama bunsuraye a unguwa. Yanzu kuma idan yaron ya zama babba, ya gama karatu, ya zama miji, sannan ya zama uba, a nan ne fa problem ɗin zai fara a lokacin da matarsa ta fahimci yana aikata zina. A nan ne fa asiri zai tonu, a nan ne kuma drama za ta fara. At this point, maza da yawa suna iyakacin ƙoƙarinsu su ga sun daina, musamman in suna son matan nasu, amma sai su kasa. Kun san dalili? Saboda sex is an addiction. Kamar 'yan shaye-shaye ne. In dai an riga an saba ta, to da wahala a daina. In za a daina ma, to sai an sha wahala. Kafin nan fa, the harm has already been done. Ya rusa rayuwarsa, ya rusa ta iyalansa, ya rusa ta zuri'arsa da haram. Eh, mu ci gaba da koyar da 'ya'yanmu mata about menstruation da sauransu, kula da miji, ciki da haihuwa. Amma mu manta da 'ya'yanmu maza, mu bar su su koya da kansu ko? Wannan yana daga cikin manyan mistake Ɗin da iyayenmu suka yi. Kar mu maimaita saboda future ɗin al'ummarmu baki ɗaya. Idan ke ko ku ko kai uwa za ki iya, ki riƙe ɗanki namiji ya zama yaronki kusa. Kuna maganar. Idan ke uwa ba za ki iya ba, ki roƙi mijinki yake zama da yaronki kusa su rinƙa magana boys things kamar yadda mu iyaye mata muke maganar girls things. Kin fahimce ni? Idan baki fahimta ba, in sanar da ki. Idan ke uwa ba za ki iya ba, in maimaita, ki roƙi mahaifinsa, wato mijinki, ubansa, ya rinƙa zama da shi ko kuma ɗan uwansa na jini shaƙiƙan. Me matsalar ka? Ya kake kai kaza? Me yasa kake yi? Baka san baka kai ba? Barazana da sauransu. Kin fahimce ni? Allah ya gyara mana zuri'ar mu ba dan halin mu ba. Allah ya yi mana jagora, ya kare mu da iyayenmu daga sharrin shaiɗan. Na gode da kasancewar ku a ƙarƙashin saurare na a wannan lokaci, don na san ba kowa ce za ta yi haƙuri ba. Don Allah in kin ji, ki ba mu uwarki shawara ta ji ko ki gaya mata da kunne. Idan ma da hali, ki yanke iyanan ki tura ma wasu. Ni dai na sani wannan saƙon ya isa insha Allah inda ake son ya isa. Ƙungiyar mata ne na marubuta wanda alƙalamin AA Rano, AA Rano na ce. Tsabagen shi ne a bakina. To ba ita ba, ba shi ba. Ina son in ce Hafsa Rano ne ba, sai na ce AA Rano. Kun san ina zuwa in sai kalandar. Kun san me nake kunnawa? Laita. Laita nake kunna da kalandar ɗin. Saura kuma na ga wata ya ce ƙarya nake yi. Sai an jima. Ni ma ya ce, littafi na 9. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad.